نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙasar Makka zuwa garin Madina. Kamar yadda tafsiri ya saba gabata a wannan masallaci a wannan yammaci, har yau saboda uzurin rashin lafiya da malam yake da ita, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. Muna fata Allah ya ba malam lafiya, Allah ya amintar da shi kuma ya dawo da shi cikin aminci da ƙoshin lafiya don ci gaba da yadda ya saba. Allah kuma ƙara mai tsawon rayuwa da mu baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 61 zuwa 64, inda Allah ke cewa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
أحسنت، بارك الله فيك. Har yau muna cikin Suratul Anfal, kuma har yau mun ji yadda Allah ke jawo hankalin muminai tare da manzonsu sallallahu alaihi wasallam. Allah ke ba mu labari ko ke gaya muna hankalin muminai da ya jawo a lokacin yaƙi ko a lokacin da aka haɗu fagen fama, cewa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, idan kun lura da kafirai sun karkata zuwa ga aje yaƙi, a dawo a zauna lafiya, a bar yaƙi, a dakatar da faɗa, a zauna lafiya, to.
To kada ku damu, fajnah laha, kuma ku karkata ga zauna lafiya a bai yaƙin. Shikenan, tun zaman lafiya suka so yi, a zo a zauna lafiya. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kada ka damu. Umarni ne na Allah. In sun nemi a zauna lafiya, a bai yaƙi, a zauna lafiya, ka dogara ga Allah. Innahu huwa samiul alim, domin shi Allah mai ji ne ko masani ne. In sun sanya wata manufa, sun ɓoye, sun tattauna akan ba manufarsu manufar sharri, sun ɓoye wani abu ba da gaske suke yi ba, to Allah ya ji sai da suke kus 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 suke shirya wani abu saɓanin manufarsu ta a zauna lafiya. Allah ya ji wannan, kuma alimin, kuma ya san wannan. Saboda ga da ka damu, shi Allah ya san komai kuma yana jin komai. Duk wani abu da suke yi, Ubangiji ya sani kuma ya jiya. Wa in yuridu an yakhda'uka, in suna son su yaudare ka ne akan cewa a zo a zauna lafiya, manufar su yaudara, cin amana, to fa inna Allah, fa inna hasbuka Allah, Allah ya isan maka, kafik, Allah ya isan maka, wa nasir, kuma zai taimake ka. Ka tuna manzon Allah, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ya taimake ka da nasararsa. Ai an taɓa haɗuwa za a kashe ka, Allah ya taimake ka, ya kawo maka agaji. Mutanen Makka sun haɗu kan za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su mai bugu guda ya mutu ya ƙare. Amma kuma Allah ya taimaki manzon Allah, ya fice cikin dare, ya je wani kogo ya zauna, ya yi kwanaki wurin, ya yadda zango, ya tashi ya je Madina salon alon, ba wani abu da ya same shi. To saboda haka ya Allah ya riga ya taimake ka, ka fi kowa tabbas ɗin taimakon Allah da isar Ubangiji. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba ku taimaki manzon Allah ba, shi Allah ya riga ya taimake shi. Idh huma fil ghar, lokacin da suke su biyu da shi da abokin shi Abubakar Siddiq a cikin kogo. Abubakar hankalin shi ya tashi, yana ce manzon Allah da ɗayansu zai kalli tafin ƙafarsa, ya kalli ƙafarsa, ya kalli ƙafafen ƙafarsa, da zai gamu. Law anna ahaduhum nazara ila qadamaihi la absarana, da ɗayansu zai kalli ƙafarsa da ya gamu. Manzo Allah ya ce gada ka damu, ma baluka fi ithnain Allahu thalithuhuma. Menene damuwarka ga mutane guda biyu inda Allah ne na ukunsu? Ko sai Allah ya taimake su, ya taimaki manzan Allah. Idh huma fil ghar idh qul la tahzan, kada ka yi bakin ciki, inna Allah madha, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, ba zai wohintar da mu ba, ya walakanta mu, zai taimake mu. Sai ko Allah ya taimake su. Suka yi yawo, suka yi yawo, ba su gano inda manzan Allah yake ba, suka haƙura suka dawo. Kuma ya haɗu da Suraqatu bin Malik, ya yi ƙoƙarin ya kama manzan Allah ko ya kai manzan Allah hari saboda abin da ya ji ansa. Ya yi ƙoƙarin ya kai hari, sai Allah manzan Allah ya mai addu'a, sai ga abin nan na batun kama shi, cikin abin nan ɗinsa raƙuminsa ya ɗaye, ga ya ƙasa na batun haɗe shi, yana kiran manzan Allah, ka agaje ni, ka agaje ni, ka agaje ni. Hankalin shi ya tashi, ya ga zai halaka. Manzan Allah ya ce ashe kai matsoraci ne. To yanzu ya za a idan lokacin da aka sanya maka riga, aka je aka yi yaƙi, aka yi yaƙin da ake ce ma yaƙin da aka yi yaƙin saman teku, aka ci nasara, aka sa maka rigar zinari, to yaya za ka? An ce za a yi yaƙi ne lokacin Mu'awiya, Mu'awiya ta bin Sufyan, za a samu wata riga wadda za a sa mashi Suraqatu bin Malik din. To idan an sa maka zai dawo ya musulunta, to idan an sa maka wannan rigar yaya za ta kasance? Manzo Allah na dariya kan wannan abin da ya faru. To saboda haka Allah ya riga ya taimake ka. Huwa alladhi ayyadaka madha bi nasrihi wa bil mu'minin, shi ya taimake ka da nasararsa kuma ya taimake ka da mu'minai. Ko kuma malam ya kawo mana fassara guda biyu, ya taimake ka ya taimaki mu'minai, ko ya taimake ka kuma ya samu mu'minai suka yi taimake ka. Ko wa allafa baina qulubikum, kuma Allah ya hada ma zukatan wayannan sahabban suka koma tsintsiya maɗorin ki ɗaya, suna ƙaunar juna, suna son juna.
Wa allafa baina qulubihim, Allah ya haɗa zukatansu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da kuke maƙiyan juna, sai Allah ya haɗa kan sheka ta tsuntsu. Larabawa sai a shekara 100 ana yaƙi kan sheka ta tsuntsu, amma sai ga sun kuma yawan juna, suna ƙaunar juna, har wannan na iya sakin matar shi wannan ya aura, har wannan na iya raba gidan shi biyu ya ba wannan, har wannan na jin wannan idan ya samu ala shi ya samu ala. Suka koma yadda manzo Allah ka ce mathal mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathal jasad al-wahid idha ishtaka minhu udun tatada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahri wal humma. Sai suka koma idan ɗayansu ya samu matsala kamar sauran jiki ne, gaɓar jiki guda ce cikin jiki, a ce ba ta da lafiya, haƙorinka bai da ciwo, in haƙorinka na ciwo sai ka ji kawai kanka ya kama, kanka na kamawa sai ka ji zazzaɓi, jiki ya gashe, sai a ce ai ciwon haƙori gare shi, duk jikin ya karɓi rashin lafiya ta dalilin ciwon haƙori. To haka mumine suke, suka koma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suka dinga fifita bukatun ƴan uwansu akan bukatunsu, ko da suna da buƙata. Yana da kaza, ya san dan uwan shi yayi shi buƙata, sai ya ɗauka ya ba dan uwan. Allah ka shirye mu, ka gyara zukatanmu. Wa allafa baina qulubihim. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, da ka ciyar da duk abun da ke ƙasa, a ce duk ƙasar ka kuɗi ne ko zinari ne ko abun da mutane ne ke shawa, kowa ke so ya mallaka, ka tabai wa mutane, ka tabai wa mutane, ka tabai wa mutane, to ba ka yi da zukatansu. Domin ita an ce ridan nas ghayatun la tudrak. Shi soyayya kowa ya so ka ya kaunace, kana son a ce kowa ganka yana son ka yana ƙaunar ka, amma ba ka samu haka. Ko manzo Allah bai samu soyayya kowa, balle kai ba ka samu soyayya kowa. Soyayya ta Allah ce, shi ke sa a so ka, in ya ga dama kuma ya sa haƙiƙa. To saboda haka law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka bayar da duk abun da ke cikin ƙasa, ma allafta baina qulubihim, ba za ka yada zukatansu ba. Walakin Allah maza allafa bainahum, sai dai Allah ya haɗa zukatansu da imani, sun koma kal jasadil wahid, sun koma kamar jiki ɗaya, sun koma kal bunyan, kamar ginin nan ne ya shuddu ba'dahu ba'd. Masallacin nan bai zaiwa sai da wannan ginshiƙan guda huɗu da muke gani, ko ba haka ba ne? Ko can sashen da nan sashen da nan dama hagu ban kowane ɓangare sai an yi haka sannan masallacin ke iya samun zama. To haka aka son mumine su kasance. Kada soyayya ta fi tsakanin mu, mai soyayya don Allah, mu ƙaunaci juna don Allah. Mun san cewa manzala cikin sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh, shine rajulani tahabba lillah, mutane biyu da suka soyayya don Allah, ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, suka haɗu don Allah, don Allah nake son ka kuma don Allah kake so na, mun haɗu Allah ne ya haɗa mu kuma Allah ne ya raba mu. Idan ka saba, balle in dai muna kan daidai, muna kan soyayya ta Allah, yana da wahala mu rabu, yana da wahala mu rabu, domin soyayya ce ta Allah. Sahabbai ba su rabuwa. Ina ba ta mun fahimci wannan addini iya riga ya shiga to rassansa ba in musulunci ya shiga cikin zuciyar mutum. Mun karanta wannan aya ɗazun da sahi da Allah ke cewa alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Shi musulunci kamar koko imani ya shiga cikin zuciyar mutum kamar dabino ne, iccen dabinon da ya kahu ya dasu a cikin ƙasa, ya saki rassa ya yi sama ya tafi. Kaga yana da wahala ture, sai ka yi da gaske ko sannan sai ka kilan ka samo gireda ka ta gina, ka samo gatari ko gaturra ka ta sara, sannan ka iya sare shi, sai ka yi kwanaki. Kuma ga kayan arziki yana saki a sama, ka ciro dumbuje mai ƙwaya sama da 1000. To haka mumini yake, in imani ya kawo a cikin zuciya tai, in kana iya cire iccen dabino cikin sauƙi, to kana iya cire imani a cikin zuciyar mumini. Shi na sa Abu Jahil ko aka tambayi Abu Sufyan, sarki Kaisar yake tambaye shi, wai Ya sahabbai, ya wanda suke in sun imani, hal yartaddu ahadun li dinihi? Shin wai in wani ya shiga addinin musulunci akwai wanda ke fita ya ce ya yi hushi ya ba addini? Ya ce ina, ai su idan suka shiga wannan addinin malam, imanin yau ya yi na gobe, na gobe ya yi na jibi, na gata, haka aka yi, haka aka haka aka yana karuwa daga martabatul islam zuwa martabatul iman, daga iman zuwa ihsan, haka imanin zai ta karu. Ya ce ba haka ganin wani ya ba addinin ba su jara baya. Ya ce to ai haka imani yake, in dai ya da su a cikin zuciya to ai bai kau. To saboda haka sai Allah ya haɗa zukatan sahabbai, wa allafa madha baina qulubihim bimadha bil iman. Innahu azizun, lalle Allah mabuwayi ne kuma hakimun, mai hikima ne. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, hasbuka Allah, Allah ya isan maka. Duk kuma wanda Allah ya isan masa ya gama da maga isa. Akwai wanda ya kai maga isa kamar Allah? Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa, ya zama masa maga isa. Baka da wani maga isa da ya kai maka Allah. Sannan wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda suka bi ka da suke mu'mini sun isan maka, sun wadace ka. To malam ke cewa Imam Sa'adi shi ma ya kawo wasu abubuwa masu ban mamaki kamar yadda muka ji a waccan ayatar gabata. Yace ya qulu ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa wa in janahu ay al-kuffar al-muharibun, cewa idan kafirai da ake yaƙa malu lissalami, suka karkata zuwa ga a zauna lafiya, yaƙin ya isa haka nan, a bari haka nan, a zauna lafiya, ai as-sulhu wa tarkil qital, suka tafi kan cewa ayi sulhu a bai yaƙi. To fajnah laha, kai karkata kai ma aje a zauna lafiya. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Ai ajibhum ila ma talabu, ka karɓa masu ga abin da suka nema, mutawakkilan ala rabbika, kana mai dogara ga Ubangijinka. Fa inna fi dhalika fawaidun kathira, domin yin hakan yana da fa'idodi da yawa. Sai Imamu Sa'adi, Sa'ad rahimahullah, sai ya zano wasu fa'idodi kusan fiye da guda uku. Yace ga cikin fa'idodin da zaman lafiya yake da su. Yace daga ciki anna talab al'afiya matlubun fi kulli waqtin. Yace domin zaman lafiya ana neman shi kowane lokaci, kowace mutum. Shine za ga dattawan mu da duk inda suka zauna suna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya. Tun kafin Najeriya ba a samu irin matsalolin crisis din, za ga duk suka zauna suna cewa Allah ka ba mu zaman lafiya a ko ina. In dai aka samu wata munasabar za su yi addu'a, cikin abin da zaka ji suna roƙo zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo mana. To saboda zaman lafiya shine asasin kowane irin abu. In babu zaman lafiya babu zaman aminci. Ita sa aka ce manzon Allah ko Annabi Ibrahim, ita ce addu'a ta farko da yamma, ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Domin idan babu aminci wa zai je garin Makka? Sai ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama gari ne amintacce. Sai kuma Allah ya karɓi addu'arsa. Sannan haka Allah ya ce mai Yahuda falyabudu rabba alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum madha min khawf. Kaki na aminci ba ƙaramin abu ba ne. Kai ya ishe mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi, wa ya yana sama hanya zai je yaƙi, ya fita zai je yaƙi, amma kuma za a je a fuskanci maƙiya, amma kuma manzo Allah ya dinga kira ce mutane ya ayyuhan nas la tatamannaw liqa al'adu was'alu Allah al'afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilal as-suyuf. Sai ya fara addu'a ya ce Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab hazim al-ahzab ihzimhum wa ansurna alaihim. Za a je wa yaƙi, manzo Allah ya ce ya ku mutane, wallahi gada ku gurace yaƙi, la tatamannaw liqa al-adu, gada ku gurace ku ce aje ayi yaƙin, aje wallahi aje za mu gama da su, gada ku ce haka. Ku dinga neman zaman lafiya, bas'alullah al-afiya, ku nemi Allah zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya. Mu ma yanzu muna neman Allah ya kawo mana zaman lafiya, ba mu son yaƙi Allah, mun kare Allah, ba mu iya yaƙi, ka kare mu daga yaƙi. To was'alullah madha al-afiya, manzo Allah ya ce ku nemi zaman lafiya. Amma kuma in ya zama babu yanda za a yi, idza laqitum min alladhina kafaru zahfan, kuka yi gaba gaba da kafirai, gaya sun fito kun fito, to nan kan fasbiru, ku yi haƙuri, kada ku jara baya.
Idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwallu humul adbar. Amma idan kuka yi gaba da gaba, ga kaga kahiri, to kada ka juya baya, kada ka nuna karayarka. Wasbiru, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ku jure. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin radadi, ka ji bindiga, shi ma ya ji bindiga. In ka ji yunwa, ya ji yunwa. In kana cikin tashin hankali, yana cikin tashin hankali. In kana cikin tsoro, yana cikin tsoro. Nan babu yadda za a sai a sallama. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun. In kuna jin tashin hankali kuna, wallahi su ma ba su so. Ku diba yan yaran dajin, sun yi kowa tsoro. Wallahi da sun ga arada dai su ga sun tsere. Inda sun isa zo a yi gaba gaba da gaba da su, amma sai sun bari an shiga kwana, sun bari mutane hankalinsu ya kwanta, sun shiga cikin yanayi, sai su rugo su yi cuta su tsere. Amma da ba matsorata ba ne, su yi to a yi gaba da gaba da su, suna iyawa? Ba su iyawa. To yanda muke jin raɗaɗi ba mu son mutuwa, ku hamma kuna da rabo guda biyu. Kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Mu muna jira abubuwa kyawawa guda biyu. Wa nahnu tarabbasu bikum, mu muna jiran cewa ko dai mu yi shahada ko mu yi nasara akan ku. Imma nasr wa imma shahada, shine abin da muke jira. Ko mu yi yaƙi mu ci nasara mu samu ganima mu more, ko kuma a'a, a yi yaƙi a kashe mu mu shiga aljanna. Ba shi kenan ba? To shi kenan, tun da ya zama an yi gaba da gaba da su, shi kenan a kwadaitar da mutane. Fasbiru, ku yi haƙuri, kada ku nuna karaya. In kuna jin raɗaɗi, kuna jin yunwa, kuna jin tashin hankali, su ma suna cikin tashin hankali, sun fi ku tsoro. Ku har da ku kuna da tabbas wannan aiki ne na Allah kuke yi. Sannan in kun mutu kuna da aljanna. Ku kuna da tabbas, su kuma ba su da tabbas. To sai manzo Allah ya ce wa'lamu anna aljannata tahta dhilal as-suyuf. Ita wannan aljanna wata da ƙarshen takubba ne, sai ka taka takobi ka yanki, an walɓe ka, ka walɓa, ka kashe, an kashe, sannan sai ka shiga aljanna. Amma duk da haka manzo Allah kuma sai ya ta addu'a, gada ku yi dogara ga ƙarfin ku. Ina fatan fahimci, kamar yanzu halin gada ake ci, kada mu dogara da cewa ai yanzu ai an samu tsaro, an samu kaza. A addu'a za mu duka muna yi in muna son Allah ya tarwatsa wayannan mutanen. Kaje inda manzo Allah ke cewa Allahumma Allahumma maza munzil kitab, Allah kai ka saukar da Qur'ani, wa mujriyas sahab, Allah kai ke sa girgiji ya ruga ya je ya kai ruwa, ya je ya yi kawo, ya kai kawo. Sannan hazimul ahzab, Allah kai ke tarwatsa taron dangi. An taru za a kashe mu, a walakanta mu, Allah Allahumma hazimhum, ya Allah ka tarwatsa su. Kuma Allah sai ya tarwatsa su. Wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Sai ga Allah ya turo iska ko ya tarwatsa hemominsu, ya tarwatsa su, ya tarwatsa duk wanda ke wajen. Sun ruga a tsiyace da kaifin ƙafarsu sun baro ne. Kaga wannan taimakon Allah ne. Kaga manzo Allah ya addu'a ya ce wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Kan duk sanda za a je wata daga, duk sanda za a je a kai ma miyagu hari, me ya kamata mu yi? Mu yi addu'a. Da kaga sojoji sun wuce ka ce Allah ka taimake ku, Allah ka ba ku nasara. Ba cewa za ka yi matsoratan banza ba, ba su iya komi. Kada ka ce haka nan. Nemi Allah ya aza su kan nasara, ya kawo musu mugu cikin sauƙi, su buge su taki, su walakanta shi ya tsere. Amma kada ka ce matsoratan banza, ba su komi, ba su kaza. Yi masu wata alkhairi. Ina fatan mun fahimci wannan. Shine yake cewa wannan haka manzo Allah yake yi. Saboda haka wannan yin neman yaƙi ko shi neman zaman lafiya abu ne wanda ake nema ko shi ana so a zauna lafiya, ba a son yaƙi. Mu musulmi zaman lafiya muka sani, zaman lafiya muka sani, ba mu san yaƙi ba sai ya zama ma labudda minhu. Shi ne sa sai an manzo Allah ce fad'uhum ila thalatha khisal. In ka je ga mutane ka yanka kira su, sai ka su akan abubuwa guda biyu. Ka kira zuwa ga imani ga Allah. In sun ki imani da Allah, ka kira su zuwa ga su ba da jizya. In sun ki ba da jizya, sannan sai a yi menene? Sai a nemi taimakon Allah a yaƙe su. Amma ba a yaƙar mutane kai tsaye. Yace fa idza kanu hum mubtadi'ina fi dhalika, idan ya zama su suka fara neman a zauna lafiya gada ayi yaƙi, kana aula li ijabati, shi bi cancanta ko ga karɓa kiransu, sai a karɓa musu. To sun tsorata, sun karya, sun zo sun roƙe ku, sun ce a zo a zauna lafiya, haka min babu aula, sun kawo kansu, sai a ce to shikenan, ba dama matsorata, an je yaƙin, shikenan sai a ƙyale su a ci gaba da zaman lafiya tunda sun kawo kansu. To wannan ita ce fa'ida ta biyu. Ta farko, cewa musulmi za su samu aminci.
Koko cikin fa'idar ta dama ana neman zaman lafiya, kuma sai a zauna lafiya a kowane lokaci. Sannan na biyu kuma, anna fi dhalika ijma'an li quwakum. Sannan kuma wannan hutawa ce ga ƙarfinku. Yanzu an ka ce sai an yaƙi, ƙila an ka yaƙi nan sai an kashe maku, sai kun ɓata albarusai, sai kun ɓata kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi infaki, kun kashe kuɗi wurin yaƙin nan kafin ku cimma nasara. To amma sun nemi zaman lafiya, shi kenan sai ku sake aje bullet bullet ɗinku, bindigoginku, duk wani shiri naku, dawakanku, sai ku aje su, sun huta, ba magana yayi, kuma kun huta. Sannan wasti'dadan minkum liqitalihim fi waqtin akhar, sai zama sai ku ƙara ƙarfi zuwa wani lokaci na daban. Kamar jarabawa ce za a ma jarabawa, sai aka ce an ɗaga ta, kaga ƙara samun damar yin muraja'a, sai ka je ka yi muraja'a, ka ƙara shiryawa da kyau. To haka in sun nemi a zauna laya, shi kenan dama ce kuka samu ta ku ƙara yin shiri, su gano lalle ku mazaje ne. In ihtaja zalika, idan an samu, in ihtaja lidhalika, in an buƙaci yin haka, aka samu buƙatar yaƙin nan gaba, shi kenan sai ku ƙara shiri. Sai ne ke cewa minha, yana cikin wannan, annakum idza aslahtum wa amana ba'dukum ba'da. Sannan idan sashi kuka gyara, kuka amintar da sashi, sashen ku ya amince ma sashi, wa tamakkana kullu min ma'rifati ma alai, kowane ya gano matsayinsa, to shi kenan sun gano lallai musulunci shi yana da dama, babban babba ne musulunci, menene babba ne, lallai musulunci ya kai, tunda har sun zo wajen musulmai sun nemi cewa a zauna don Allah, a tattauna, a dakatar da yaƙi, kaga sun kawo kansu. Ya ce fa innal islam ya'lu wa la yu'la alai, daman shi musulunci shi ke sama, ba abu sama da musulunci. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Dan musulunci zama shi ke da rinjaye, shi ke sama akan dukkan addinai. Yace fa kullu man lahu aqlun wa basira, to duk wanda yake da hankali a ko ya ce fa kullu man lahu aqlun wa basira, domin duk wanda yake da hankali yake da kuma gani kyakkyawa, idza kana ma'ahu insafun, idan ya zama mutum ne mai adalci, to fala budda an yu'athirahu ala ghairihi min al-adyan. To dole ne in kai dai musulmin ƙwarai ne, to sai ka yi tasiri ga waninka, sai ka yi tasiri ga waninka. Ya ishe mu ba mu da wannan kwalitin. Kalle ne musulunci ya shigo Najeriya. Ya musulunci ya shigo Najeriya? Ta hannun 'yan kasuwa ya shigo, ta hannun 'yan kasuwa ya shigo. Na ji an yi shiru, ko ba haka ba ne? Haka ne. 'Yan kasuwa Larabawa a mamlakatu Borno wa Kanami da aka yi da Mali a jiya, mallako wurare ne da aka mallake su ta hanyar mene? Ta hanyar kasuwanci. Larabawa na shigowa, suna zuwa hannan Borno su yi menene? Su yi kasuwanci, su kawo kaya daga ƙasashensu, har ya zama da cewa sun yi tasiri, sun koya wa musulmai musulunci, sun koya musulman Najeriya musulunci, sun koya musu rubutu irin nasu na Larabci da ake ce Hausan ajami. Mutane suka zama san wani abu sai Larabci. Kaga me ya kawo haka? Kyawawan ɗabi'u na Larabawa ko kyawawan musulunci da suka ɗauke da shi. Sai ga musulunci ya gangaro har ya zo nan, har ya kawo gare mu, ya gangara har ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can. Kaga ta hannun 'yan kasuwa Larabawa masu mutunci da suke da mutunci a wajen kasuwanci, suke da amana a wajen kasuwanci, ta haka musulunci ya shigo. To shi na samala ya ce ke domin falabudda, in dai musulmin ƙwarai ne, falabudda an yi athira ala ghairihi min adiya, to dole ya tasiri ga wani addini wanda ba shi ba musulmi ba, dole ya tasiri ga wani. To wannan zaman lafiya da za a samu, ba mamaki an ga sun musulmi ya ce shi zaman lafiya, zaman lafiya so ya zauna lafiya, a yi kaza, in musu duk sun ga musulmai sun musu kyakkyawan mu'amala, to ba mamaki wannan kyakkyawan mu'amala ta sa su shiga musulunci ta hanyar ruwan sanyi ba tare da an yi yaƙi ba. Ya ce domin mi? Li husnihi fi awamirihi wa nawahi, domin shi musulunci koyaushe za a ga yana da kyawu a wajen umarninsa, duk abin da musulunci ba da umarni. Dan shi musulunci koyaushe yana umarni da menene? Almasalihur rajiha. Duk abin da kaji musulunci ya ce kayi, to in Allah ya da in ka diba maslaha ta fi rinjaye na kayi abun nan fiye daga da kai shi. In ka ji musulunci ya ce bari, To in Allah ya da in ka kalli abun nan cikin kashi 70, to 90 over 100 ɗin abun, to sai ka samu ko da ka yi shi bai wuce ka samu fa'ida 10 cikin 100. Duk abin da musulunci ba da umarni ya ce za ka samu Allah da 100 by 100 yana da kyau. Duk abin da ya hana za ka same shi, insha Allah cutar shi ta fi amfanin shi. To malam ke cewa wa husnihi fi mu'amalati lil khalq, sannan kuma kyakkyawar ɗabi'a ta musulmi zai sa ka ga hakan ya sun shiga musulunci, za su ƙara gado lallai musulunci na kyakkyawan mu'amala ta yadda ba a yaƙi ba, wal adli fihim, da kuma adalci a cikin su, wa annahu la jawra fi, za su gano musulunci babu zalunci a cikin shi, la jawr wala zulma bi wajhin min al wujuh, sannan babu zalunci a cikin ta kowace fuska. Ya muka ji Mu'awiya sarkin muminai ya yayi fitowa ya fa 'yan kwanaki suka rage, 'yan kwanaki suka rage, sai ya ga bari amfani da damat ya je ya zauna wata madaka ya jira lokacin da aka ɗiba na sulhu da kahirai ya ƙare ya shiga ya kai masu hari. Sai ga wani daga cikin sabon manzan Allah da ake ce ma wane ne, Ibnu Ambasa ko, ga yana ce masu wafa'an la gadaran, ko la gadaran, wafa'an la gadaran. Ya ce kai musulmai, cika alkawali, babu menene, babu yaudara. Ya kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta wannan a cikin tafsirin Ibn Kathir, mala ya karanta mana wannan. Dalilin haka sai ga ya menene, sai ga sarkin mu'mine ga baki ɗaya ya ja akala shi ta yaƙi, ya koma ya bar yaƙi. Ana zo aka ga wannan shehin, ashe ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kinan kaga yanda bayan Allah ko yanda musulunci yake ƙoƙarin cika alkawali, to idan kahirai suka ga haka to zai sa su ƙara shawar musulunci. Yace fahina idin, a wannan lokacin yakthur ragibuna fi, sai a samu masu kwaɗayin musulunci su yawaita, wal muttabi'una lahu, masu biya ga musulunci. Fasara hadha silm, sai zama wannan zaman lafiyan ya zama auna lil muslimin al kafirin, ya zama taimako ga musulmai akan kafirai. Wala yakhafu min as-silmi illa khaslatan wahida. Malam ke wala yukhaf, babu abin da zai sa in kafirai sun nemi a zauna lafiya, a zauna lafiya, abu guda zai sa, sai mun ji tsoron abu guda. Wani ne abu? Wani abu ne? Wa hiya an yakuna al-kuffaru qasduhum bidhalika khada'u al-muslimin, sai in ya zama manufar kafirai a cikin wannan al'amarin yaudarar musulmi masu da yaudararsu, yaudarar kafiran ba, Allah ya isan masu. Wa anna dhalika ya'udu alaihim darruhum, to don haka wannan yaudarar tana koma zuwa gare su, ko da sun shirya yaudara, to yaudarar za ta koma zuwa gare ba su yi nasara ga musulmai ba. Faqala ta'ala, don haka Allah ke cewa wa in yuridu an yakhda'uka, in manufarsu suna nufin su yaudare ka ne akan wannan sulhun da aka ce wa in janahu lisalmi fajnah laha, to manufarsu a wannan sulhun menene manufarsu? Shine an yakhda'uka, su yaudare ka. To fa inna hasbaka Allah, Allah ya isan maka, zai ba kariya, ai kafi kama yu'dhika, ya isan maka ga abin da zai cutar da kai. Duk abin da zai cutar da kai Allah zai isan maka ya kare ka, ba zai bari bai kai gare ka. Wa huwa alqa'im bi masalihika wa muhimmatika, kuma Allah shi yake tsaye da maslahohinka da kuma shi ke muhimmantar da kai. Faqad sabaqa laka, kuma ya gabace ka, min kifayatihi laka, kifaya Ubangiji ya isan maka, wa nasrihi, da nasararsa, ma yatma'inna qalbuka, abinda zai tsada zuciyarka. Ubangiji ya taimake ka, Ubangiji ya menene? Ya taimake ka. Illa tansuru faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru, in ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi tun ran da kafirai suka raba shi da gidansa, suka raba shi da ƙasarsa. Allah ya taimaki manzon Allah. Id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, lokacin da kafirai suka fitar da manzon Allah daga gidansa suna su biyu, da shi da abokinsa Abubakar radiyallahu anhuma.
To Allah ya riga ya sama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah sai ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasri, Allah shine ya taimake ka da nasararsa, wa bil mu'minin, kuma ya taimake ka da bayan Allah mu'minai, ai a'anaka bi ma'unati samawiyya. Don haka Allah ya taimake ka da taimako daga sararin samaniya, daga sararin samaniya. Sai ga Allah ya turo manzo Allah wani gazwat, ko a cikin wa'annan gazoyin da suka gabata da muka ji, Allah ya turo manzo Allah runduna 5,000. Runduna nawa? Bataliya biyat. Duk bataliya tana da soja nawa? Soja 1,000. To sai Allah ya turo da bataliya biyat, tana ɗauke da sojoji 5,000 da alamomi malam. Ke har sai da shugaban mala'iku gaba ɗaya ya halarta wannan yaƙin, Jibril ba ya halarta wannan yaƙin malam. Allah ya taimaki manzan Allah, ya taimaki sabon manzan Allah. To saboda haka hankalinka ya kwanta, manzan Allah. Allah ya riga ya sanya maka natsuwa, ya sanya masa banka natsuwa, ya sanya maka kwanciyar hankali, babu yadda za a yi nasara a kanka. Huwa alladhi ayyadaka madha bi nasrihi wa bil mu'minin. Shi ya taimake ka tare da ya taimake ka, ya taimaki muminai, ko ya taimake ka, ya taimake ka da muminai. Wa huwa alladhi wa huwa an-nasru minhu, shi ya kawo nasara, alladhi la yuqawimuhu shay, irin nasarar da baka iya kwatanta ta da wata nasara, irin nasarar da baka iya kwatanta ta da wata nasara. Akwai nasarar ta kai a ce garin ku sun haɗu za su kashe ka, kana kai ɗai, kana kai ɗai, sai mutum guda su yi an gaya suna neman ka ta ko'ina, har an sanya raƙuma guda 100 ga wanda ya kawo koda gawan manzan Allah ce sallallahu, suka shiga suka bazo wajen nema ne, amma kuma Allah ya taimaki manzan Allah aka kasa kawo shi. Sannan ga wanda ya bi shi ko ya haɗa shi sama hanya, shi ma ya kai mai farmaki, Allah ya menene? Ya durƙushe shi, ya durƙushe dokinsa. Ya ga yana batun halaka, ƙasa na batun canye shi irin ta canye ƙaruna. Sai ga yana kiran manzon Allah, yana kiran manzon Allah, ya roki Allah ya taimake shi. Manzon Allah ya mashi magana. Sannan Allah ya roki manzon Allah, astaghfirullah. Sannan sai Allah ya yi menene? Sai manzon Allah ya roki, ya roƙan mashi Allah, Allah ya ƙyale shi. Manzon Allah ya sharuɗa da shi, in ka je ba za ka tona asirin mu ba, ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, in ka ga wasu mutane za ka kai masu koma baya. Ya ce iya alƙawarin haka. Sannan manzon Allah ya alƙawari da shi. Sannan manzon Allah ya ci gaba da tafiya. Kaga taimako Allah ya gama taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai buƙatar taimakon kowa, taimakon Allah kawai ya ishe shi. Yake cewa ma'unatin bil mu'minin bi an qayyadahum li nasrika, ta yanda Allah ya taimaki manzon Allah da mu'minai. Sahabi ya ƙaunar ya mutu, baban shi ya mutu, inna shi ta mutu, danginsa su ƙare, abin da ya ƙare ya ƙare, ya mallaka ya ƙare, manzon Allah ya rayu ya sheda. Duk sahabbai haka suke, sun yi ƙiyayya da annabi kam, sun yi ƙiyayya da shi, amma kuma daga baya karanta tarihin Amr bin al-As, ya ce bai taɓa ƙiyayya da wani ba irin annabi, amma kuma wallahi da ya zama musulmi taɓa ga wanda yake so bai yake ƙauna kamar annabi. Allah ya ƙara masa daraja. Ya ce saboda kwarjinin annabi gare ni ban iya haɗa ido in ƙura ma annabi ido, saboda kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin idonsa. Kuma ya ishe ka sulhul Hudaybiyya da abin da ya faru. To malam ke cewa wannan mu'allafa baina qulubihim, sannan kuma Allah ya haɗa maka zukatan sahabbanka. Fajtama'u, suka haɗu, wa talafu, suka haɗu suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wazdadat quwwatuhum bi sab'i isma'il, sannan kuma zukatansu ko ƙarfin su ya tabbata saboda haɗo kansu. Daman can mun ji aya ta gabata, Allah ya gaya muna wa adi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Inda kuka tarwatse, kuka watse, kuka tsayawa akan inda Allah ya tsayar da ku, kuka watse, to ko ƙaryin ku sai ku koma kawai gusa a daga gusa a tsaye, ku fa gaba ne, ku koma yanda ka san kun wanke ku, ku koma yanda ka san an aje filet ɗin abinci, kowa na kawo mashi hari, kowa na ɗiba, an sanya shinkaza saman menene, saman filet, ana buɗe baki, ya kake gani mutane na kai mata hari, eh, shaf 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 shaf, kaza ga ta an kawo gasassa, To in muka walakanta addini, za mu kuma yadda ka san ga sassaka za ga mayin wata, ga sassaka za ga menene, ga mayin wata. Amma muna akan addini mu, za ga mu da izza. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Sai dai dole ba sani ba, walakin al munafiqina la yafqahun. To saboda haka wazdadat quwwatuhum bi sababi ijtima'ihim wa lam yakun hadha bi sa'i ahadin. Hada maka zuciyarsu da Allah yayi, hada maka kansu da Allah yayi. Allah ka hada kanmu akan musulunci da kuma sunna Nabi sallam. To wannan ba wai wani yayi maka wannan ba, ba hannun wani mutum guda daga ciki. Allah ne haka. Laysa bi sa'in wala bi quwwatin ghayra quwwati Allah. Ba kuma wata dubara bace ko wani ƙarfi wanda ba ƙarfin Allah ba. Ƙarfin Allah ne ya maka haka. In Allah ya ga dama sai ya sa a soka, in ya ga dama kuma sai ya sa a ƙiƙa. Ko ba haka ba ne? Alqulub bayna asabir Rahman, zukata suna ƙarƙashin hannun Ubangiji. Ya ga dama sai ya juya su, ya kallibu ha kaifa yasha. In ya ga dama duk sai ya juyo, kowa ya ƙi ya soka, tun daga Jibril. Ai an gaya muna, muna da hadisi cikin Bukhari. Allah idan ya so bawa sai ya kira a sama, ya kira Jibril, ce ina son wani, Jibril ka so shi. Na Jibril kawai sai ya je yana son wannan, sai ya shela a sama cewa anna Allah yuhibbu fulan fa ahibbu. Allah na son wane, saboda haka kowa ya so shi. Tun mala'ikun sama sai a fara soyayya da shi, kowa na so ne yana ji da shi. Daga nan sai a sanya mashi karbuwa a cikin ƙasa. Fa yad'u lahu al-qabul fil ard. Sai ga kawai an sanya maka, kowa na son ka, kowa na yi da kai, kowa na so yi mu'amala da kai, kowa ya yarda da kai, kowa ya bi ka. Allah na haka, shi ke yin haka, ya zima wanda ya so. In ka ba samu haka baka nema daga Allah, Allah zai maka. Kada kuma hankalinka ya tashi. Yake cewa falau anfaqta ma fil ardi jami'an min zahabin, da za a ce ka ba da duk abin da ke cikin ƙasa na zinari, wa fiddatin, da azurfa, a ce duk naka ne ka ba da su, wa ghairihi ma, da mawasunsu, li ta'alifihim ba'da tilka nufra, ka hada zukatansu bayan ƙaurace ma juna da suka yi, tsananin gabar da suke yi, Ausu da Khazraj, babu shiri, da Banu Qainuqa, ko ba haka ba ne? Dan abin da bai kai kawo ba sai a tashi a yi ta faɗa. Ina fata mun fahimci wannan. Sai ya ga abin da bai kai ka ba an tashi an tawaɗa. Ko bayan an musulunci da manzo Allah ya tawa ma, sai da ya tawaɗa. Abi da'awal jahiliya wa ana bayna adhhurikum, za ku dai kiraye kirayen jahiliya. Wata rana abun ya motsa, manzo Allah ya tashi. Wani ya ce la ya lil Aus, wani ya ce la ya menene, eh, ya lil Aus, wani ya ce kuma ya menene? Eh, muna da Aus, muna da Khazraj, muna da Banu Qainuqa, da Banu Nadir, ko wayancan Yahudawa ne. Wayannan ana magana kabilun Madina, su ne Aus da Khazraj, su ne kabilu. Wayancan su Banu Nadir, su abin nan, su Banu Qainuqa, su Yahudawa ne, tungoyi ne na Yahudawa a cikin garin Madina. To za a ga ba su ya ce ya lil Aus, wannan ya ce ya lil Khazraj, ko ba haka? Eh, a wannan ai abin nan su ai muhajirin da ansar, ana magana da suka yi gaba da juna, Aus da Khazraj dai, ya lil Aus, ya lil Khazraj, ai su suka yi gaba da juna. Amma ai su a ɗon ansar da muhajir, ai soyayya aka su da ita, ko alaji, su soyayya ta haɗa su. Farkon al'amarin su soyayya ta fara, lamarin su soyayya ta fara haɗa su. Amma su nan an yi gaba kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi, suna cikin gaba, ba su ƙaunar juna, suna faɗa da juna. To wata ran abin ya motsa, wanga ya kirari, ya yi kirari irin na jahiliya, ya dawo da abin da manzo Allah ya ce abi da'awal jahiliya wa ana bayna azhurikum. Ya ji wani ya ce ya lil Aus, wani ya ce ya lil Khazraj. Manzo Allah ya ce kai, abi da'awal jahiliya wa ana bayna azhurikum, za ku dinga kira kiran jahiliya, gani da raina za ku koma da uha, fa innaha madha mumtina, ku batta, ku bar kabilanci da sauransu, domin abu ne wanda yake mushe ne, ƙazanta ce. To saboda haka Allah shi ya haɗa wa manzan Allah, almuhim shi ya haɗa wa manzan Allah zukatan wa'annan bayi. Ma allafta da annahu la yaqdiru ala taqlibil qulub, Babu mai iya jujjuya zukata illa Allah, sai Allah. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya yi menene, ya hada ma zukatansu. Sabban ka suka suna ji da kai, ba su iya bacci don ka sai ka yi bacci. Suna iya sadaukar da duk abin da suka mallaka. Kariwa Abubakar radiyallahu anhu ya kai matsayin shi da kawo su duke shi gaba ɗaya ya bayar saboda Allah. Abubakar, mi ka baro ma gida? Ya ce na baro ma su Allah da manzan Allah, na baro masu Allah da manzan Allah. Umar daga nan yanke gasa tsakanin shi da Abubakar. Umar ya je ya rabo biyu, yana tunanin yau sai ya wuce Umar, sai ya wuce wane ne? Abubakar. Yana zo aka tambayi Abubakar, mi ka zo da shi? Ya ce ni duk abin da ke gidan na kwaso. To mi ka baro musu? Ya ce ya baro musu Allah da manzan Allah. Shi kuma Umar, mi ka baro musu? Ya ce ya raba biyu ne, ya kawo rabi, ya baro mu gida rabi. Ya gano lallai bai iya gasa da wanga sahabi, wanga babban mutum wanda bayan annabawa sai shi. Shi ne wane ne? Abubakar radiyallahu an, babu irin shi. Sai sa manzo Allah ya ce na biya kowa ban da shi, na biya kowa amma ban da wannan, ba abu da zan biya sai dai mu haɗu can aljanna, amma kowa mini buki na mayan masa sai dai wannan da cijon. Saboda ka rufe ƙofa ko ina ta masallaci, abu ƙofa Abubakar radiyallahu an. Da cijo na kuka, yana ganin manzo Allah ya kusa ƙaura, tafiya zai yi. To saboda haka yake cewa lakin Allah madha allafa bainahum innahu azizun hakim. Wa min izzatihi, yana cikin izzar Ubangiji, annahu allafa baina qulubil mu'minin, ya hada zukatan mu'minai. Allafa baina qulubihim wa jama'aha ba'da al-furqa, bayan ya hada zukatansu bayan rarrabuwar kai da suke a cikinta. Kama qala ta'ala, kamar yanda Allah ke cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, idh kuntum a'da'a, lokacin da kuka kasance makiyan juna, ba ku ga maciji tsakaninku, amma fa allafa baina qulubikum, cikin yan kwanaki ko cikin yan kwanaki sai ga manzo Allah hada zukatansu da izinin Allah, sun koma suna ƙaunar juna. Shine sa manzo Allah ya ce kuntum mutafarriqan ko fa allafakum Allahu bi, kun kasance da ba ku da haɗin kai, Allah ya haɗa zukatanku da ni. Ko kaga wannan ni'ima ce. Suna ta Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzo Allah su suka da abin gori. To saboda haka fa asbahatum fa allafa baina fa asbahatum bi ni'matihi, kuka kuwayi gari yau da ni'imar Ubangiji, kuka zama ikhwana ko kuma ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufra, kun kasance akan gabar wuta, tab kuke da ku hada. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya fitar da ku daga wuta, kuka koma tsakiyar aljanna. Kaga wannan ba karamar ni'ima bace. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ke ce manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ya kai babban annabi, hasbukallah, Allah ya isan maka, ai kafika, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda suka bi ka da cikin mu'minai, ai wa kafi atba'aka minal mu'minin, ya isan maka. Kaga tafsiri na biyu kenan, ya isan ma kuma ya isan ma wasu, ya isan ma ya kusan wanda su tare kai daga cikin mu'mini. Wa hadha wa'dun min Allah li ibadihi almu'minin, wannan wa alƙawali ne da Allah ya yi ma bayansa mu'minai, almuttabi'ina li rasuli, masu biyar manzan Allah, masu biyar menene? Manzan Allah. Suna nan, la tazal aibatu min mutiqa min alhaq zahirina ala alhaq hatta ya'tiyahum wa'd Allah la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum. Suna nan sun doge kuma sun tabbatar da lalle alƙawalin Allah zai tabbata. Shi na sa rudaddu suka gansu ka wasu rudaddu, rudaddu suka gansu kamar mene ya wasu suka gansu haka, suka ce ha'ula'i gharra, ha'ula'i garrahum dinahum. Suka shi ahli sunna wata yana kan sunna ta sai ka ɗauke shi kamar saboda za ka gauni gare shi, ko ba gauni gare shi ba, za ga bai taɓuwa, gauni gare shi. To babu abin da wannan taimakon Allah da yake da tabbas da shi, shi menene shi ke ƙarfafa shi. Wannan taimakon Allah da Allah ya alƙawali zai yi, shi ke ƙarfafa mumini, saboda Allah ya riga ya alƙawalin zai taimaki bayan Allah muminai, ko bil kifaya wa nusrati al a'da, zai taimake su akan maƙiyansu. Malam ke cewa fa idza fatu bis sabab, fa idza atau bis sabab, idan sun je da sababi, menene sababin? Inji Imam Sa'di ya ce huwa al-iman wal ittiba, in dai suna da imani suna biyar manzan Allah, to shikenan sun kama kansu da matsala. Duk yanda aka kai aka kawo sai sun ci nasara.
Shine yake cewa fala budda an yakfihim ma hammahum min umuri ad-din wa dunya. In dai mutane na kai imani da biyar manzan Allah saboda kawa, to dole ne ga Allah ma Allah ya wajabta ma kansa ne ya masu maganin abin da ke damun su ɓangaren addini, kuma ya masu maganin abin da ke damun su ɓangaren duniya. Za su samu duniya, za su kuma samu menene? Lahira. Ya ishe su a duniya, Allah zai sa masu jin daɗin rayuwa, su ji rayuwa cikin daɗi ko da ba su da shi, ba su da komi, kansu da abu ɗan kaɗan, amma kuma zuciyarsu, ƙirjinsu lahiya lau. Allah ya buɗe ƙirjin, domin ana cewa alghina ghinan nafs. Alghina maza? Ghinan nafs. Ita wadata ita ce wadatar zuci. Sannan kuma wa innama takhtalifu kifaya, sannan kuma isarwa tana isa ne bi taklifi shartiha, gwargwadon yadda kai bi, gwargwadon yadda ka samu taimakon Allah. In kai biyarka sai a hankali ce kana bi kana tsoro, to gwargwadon taimakon. In kuma ka shiga gaba ɗai, to taimakon zai zo maka gaba ɗai. In ka raba kawa, to taimakon zai rabu. Shi ne malam ke cewa nan wa innama takhtalifu kifaya, ita isan nan tana kasancewa ne bi taklifi shartiha, gwargwadon yadda ka kauce, gwargwadon yadda ka samu rashin taimakon Allah, gwargwadon yadda ka tsaya, gwargwadon yadda ka samu taimakon Allah. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ala karɓa tambaya guda wannan.
Faruwa mana asiri. Malam ya kusa dawowa. Mice ce tambayar?
Wannan dan uwa ya ce mutum ne ya tara dukiya ta haram.
Na'am.
To shi ne yana son ya tuba, ya zai da dukiya ce?
Subhanallah. Birdi haƙoƙi ila ahliha, ya mai da haƙoƙa zuwa ga masu su. Shine mai da haƙoƙa zuwa ga masu sunan ne zai samu ya tsira. In dai akwai haƙƙin, ya mai musu da haƙƙinsu. In dukiyar gwamnati ce, zai mai ma gwamnati da dukiyar. In kuɗin wani ne ya sata, zai mai mashi da kuɗin shi. In yayi haka shi kenan. In kuma ya riga ya tala dukiyar, sai ya je ya nemi wancan ya yi mashi cewa da lallai ni na maka illa kaza, na maka sata, ko ni na ci kaza, ko ni na yi kaza, ya mayar da wannan haƙƙin. Ta haka zai samu ya kuɓuta, sai ya shirya. Kuma in ya ji tsoron talauci, Allah zai wadata shi. Allah ya ce in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allah min fadlihi in sha. Allah ya ce in kun ji tsoron talauci, in Allah ya hana ka abu, ka ji tsoron yin wannan abun, barin wannan abun dan wani tsoron talauci, Allah ya ce shi in ya ga dama zai yi menene? Zai azurta ka. A wata ma ayatan ne da yake gami ne abu bai ce in sha ba, Allah ya ce zai azurta ka. To wane ne yake magana? Akwai inda Allah ya gai haka. To saboda haka kawai ya mayar da dukiya ce, wallahu a'lam, zuwa ga masu ita.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin Malam Sani Ibrahim Mai Kwano da ke jagoranta wannan tafsiri da kuma mataimakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano da ke shirin, wassalamu
Kada a manta da malam, yi ma malam addu'a.
Sannan kuma kada a manta a ci gaba da yi ma malam addu'a, yana asibiti amma yana ci gaba da samun sauƙi. Allah ya bai malam lafiya ya dawo ci gaba da abin da ya saba yi. Assalamu alaikum.